Hudubarmu tana magana akan zuciyata, zuciyarka, zuciyarki cikin watan Ramadan. Yaya zukata suke? Hudubar ta fara da gode ma Allah. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Bayinsa masu godiya, masu tuna shi suna gode masa. Muna salati tare da sallamawa akan wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aminci da sallamawa su tabbata ga wannan manzo har zuwa ranar sakamako. Allah, kai tsira a bisa annabinka tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai a bisa Annabi Ibrahim tare da alayensa. Kai albarka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da alayensa. Innaka Hamidun Majid. Wato kai abun yabo ne da jinjina da kambamawa, ya Allah. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin tsoron Allah shine tsira ga ɗan adam a wannan duniya da kuma lahira. Ubangiji yana cewa wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Allah mai kaiwa ne cikin matuƙa. Ya kai bawa, lalle zuciyarka babu shakka tasha ce ko santa ce ta ganin Ubangiji, wanda Allah baya kallon rigarka, baya kallon kyawun halittarka. Ainihin santar da yake kallo ita ce zuciyarka. Zuciyarka ita ce maɓuɓɓugar ayyukanka. Allah yana faɗi cikin hadisi na manzo Allah yana cewa, manzo Allah yana cewa lalle Allah baya kallo zuwa ga ayyukan da kuke yi, baya kuma kallo zuwa ga zukatanku, a wato ga surar jikinku. Yana kallo ne zuwa ga abin da zukatanku suka kudurce akan ayyukan da kuke yi. Ya ɗan uwana mai azumi, ya ke ‘yar uwata mai yin azumi, wannan wani ɗan lokaci ne na tsayawa kowa ya yi makansa hisabi tare da ransa da zuciyarsa. Da kyautatuwar zuciyarsa ne jikinsa yake kyautatuwa da ayyukansa, da ɓacin zuciyarsa ne dukkan jikinsa yake zamantowa ɓatacce da ayyukansa. Zala yana cewa, ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jikin ya gyaru, idan ta ɓaci to dukkan jikin ma ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Ya kai ɗan uwana mai azumi, ya ke ‘yar uwata mai azumi, wanda ya san zuciyarsa to ya san ubangijinsa. Wanda ya jahilci kansa da kansa da zuciyarsa to babu shakka zai jahilci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Dan Masa'udu, Allah ya da shi, yana cewa ya halaka wanda duk ya kasance zuciyarsa bata san kyakkyawa ba da bambanta shi da mummuna. Ba makawa, dole ne a cikin wannan lissafi ko hisabi da za ka yi makanka, ka yi ƙoƙari ka toshe dukkan ƙofofin gaffala cikin wannan wata, ka tayar da zuciyarka, ka farkar da ita domin fuskanta zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da harshenka da zuciyarka da gabanka, dukkansu su fuskanci Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda duk bai yi wannan ba, ya zamanto zuciyarsa ta rafkana, ayyukansa ba su yi daidai ba, baya iya bambanta mummuna da kyakkyawa, bai iya bayyanar da wannan wata ɗin ba a matsayin ya biyar da shi da kyawawan ayyuka. Duk wanda bai samu wannan ba, to rayuwarsa gaba ɗayanta dukkansa wallahi baƙin ciki ne kawai cikin baƙin ciki, kwankwaɗon yunwa ne da ishirwa, kuma tunaninsa da baƙin cikinsa da raɗaɗi da yake sha dukkan za su dawo asara da taɓewa a kansa. Ya kai ɗan uwana mai azumi, ya ke ‘yar uwata mai yin azumi, babu shakka a cikin zukatanmu akwai wani rami babba wanda babu abin da yake toshe wannan ramin sai komawa zuwa ga Allah da kuma ƙaunar Allah da bauta ma Allah da roƙon shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duniya ba za ta iya rufe maka wannan babban ramin ba na son zuciya da hasada da ƙeta da mugunta. Komawa zuwa ga Allah Shine kaɗai yake iya binne wannan rami a cikin zuciyarka. Ranar da babu wani abun da zai yi amfani a wurin Allah sai zuciya wacce take kubutacca. Ubangiji ya faɗa yana cewa ranar da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su yin amfani, sai wanda ya zo wajen Allah da zuciya, wato kubutacciyar zuciya. Hafiz Ibnu Rajabin ya faɗa a cikin littafinsa na Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana cewa zuciya kubutacciya ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan zunubai da dukkan wasu aibubbuka da kuma ayyuka waɗanda suke naƙi. Babu shakka ma'abota zukata, rayayyun zukata, suna yin azumi da tsayuwar dare kuma dan Allah, suna khushu'i a cikin sallolinsu kuma dan Allah, suna yin ƙunuti a cikin sallolinsu kuma dan Allah, suna masu godewa akan ni'imomin Allah ta hanyar juyar da wannan ni'imomin da yin aiki da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce. Suna masu haƙuri a cikin talauci ko rashi ko wani tsanani da ya same su kuma dan Allah. Wato gabansu ba sa tashi su aikata wani aiki sai abin da ya muwafaka da zuciyarsu na tsarkake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sun tuɓu daga zaɓen son zuciyarsu, sun tuɓu daga yin gishu, kuma sun tuɓu daga son zuciya. Sun tattara a cikin zukatansu kyakkyawan biyayya ga shi Allah tare da Allah Tabaraka wa Ta'ala, tare da gaskatawa da cika kan wato ladubba kyawawa, sannan da buɗaɗɗun zukata, tare da rinjayar da hankalinsu kubutacce zuwa wajen bin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hannayensu sun kuɓuta daga barin taɓa dukiyar wani, sannan kirazansu sun kuɓuta daga gillu da hasada da ƙiyayya da mugunta. Wato suna soyayya don girman Allah, kuma suna yin fushi don an saba ma dokokin Allah. Amintattu ne idan ka ba su amana, masu adalci ne idan suka yi hukunci, masu zartaswa ne da alkawarin da suka yi, masu cikawa ne tsakaninsu da amanarsu da take Ubangiji, da tsakaninsu da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Masu jaddada aiki ne kyakkyawa a lokacin da suka ƙulla niyya, sannan kuma suna kirdado da kwaɗayi da tsammani domin kyautatuwar wannan al'umma, ma'ana suna musu fatan alheri ga al'umma. Sa'an nan zukatansu suna kunci saboda an saba ma Allah. Su sun kuɓuta daga gillu da hasada, suna da kyakkyawan zato ga dukkan halitta, suna ɗaukan mutane akan kyakkyawan maɗaukai, ma'ana ba su da hasada, ba su da ƙeta, ba su da mugunta. Ya zo cikin Sahihi Muslim daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Aba Huraira ya ruwaito, manzo yana cewa wasu mutane sun shiga aljanna ko za su shiga aljanna, zukatansu kamar zukatan tsuntsaye. Tsuntsu ba shi da hasada, ba shi da mugunta, ba shi da ƙeta. Zukatansu kubutattu ne, ta zamanto kubutacciyar zuciya, tsaftatacciya ce farasal ƙal, ta wofantu daga aikata aikin zunubi, ta kuɓuta daga dukkan wasu aibubbuka. Suna kwaɗayi a yi musu nasiha, suna son yin ikhlasi don Allah, suna bibiyar aikata ayyuka nagartattu daga karatun Alƙur'ani da salloli da yin azumi da zikiri da sauransu da addu'o'i da kyautata ma sauran halittu. Himmar su shine su kyautata aikinsu. Wannan ko shine abin da yafi komai girma sama da yawaita aiki babu ikhlasi a cikinsa. Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, na ajiye ku a duniya don in jarraba ku, wane ne zai kyautata aiki. Ƙur'ani ya tsayar da irin waɗannan mutanen, sai suka tsaya a inda ya tsayar da su. Sunnar Annabi ta musu bayani, sai suka lizumce ta. Suna bayarwa da abin da muka ba su, amma zukatansu suna cikin firgici da tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa ba, kuma suna sakankancewa su masu komawa ne zuwa ga Allah. Mazaje ne muminai daga kuma mata waɗanda suke muminai, cikinsu kamar bayansu yake, gaskiya da gaskiya suke aikatawa, balma ya fi haka ma bayyanuwa. Sirrin abin da suke cikin zuciyarsu kamar abin da suka bayyana maka ne, babu munafurci a ciki. Waɗannan su ne zukata waɗanda Allah yake so kuma yake musu tanadin sakamako. Amma wasu zukata na marasa lafiya ba ta tasirantuwa da wa'azin da duk ake, ba ta ganin girman wannan wata.
Ba ta kiyaye wato alfarmar Ubangiji a cikin wannan wata. Wa'azin masu wa'azi baya tasiri a kansu, baya firgitar da irin waɗannan zukata. Wa'azin mai wa'azi baya faɗakar da shi, zukatansu ba sa farkawa don abin lura a duniya. Ina rayuwa a irin wannan zuciyar da ta san akwai Allah amma bata ba da haƙƙinsa ba, da ta karanta littafi kuma bata yi aiki da shi ba, da ta raya son Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ta yi watsi da sunnar Annabi? Suna son aljanna irin waɗannan mutanen, sai dai ba su yi aiki don samun aljanna ba. Suna faɗa da baki suna jin tsoron wuta, amma ba su kiyaye ba da ayyukansu gabarin wuta. Da yawa cikin irin waɗannan mutanen za ka same su sun sake idanuwansu akan kallon haram a cikin wannan wata ɗin, sai Allah ya haramta musu basira. Da yawa za ka samu sun sake harsunansu suna magana yadda suka ga dama, su yi ashar, su zagi kowa, su yi annamimanci, su yi giba, su ɓata al'amura, sai Allah ya haramta musu hasken zuciyarsu da hasken wannan wata. Da yawa wasu sun ci daga haram ne, sai zukatansu suka yi duhu, ko ka cusa ayoyin Alƙur'ani ba za su shiga ba. An haramta musu tsayuwar dare, suna kwana suna chatting kan wayoyi, suna kwana suna kallon batsa, suna kwana suna kallon fina-finai a cikin gidajensu. Ba sa samun daɗin ganawa da Allah. Daga an tada sallah kowa so yake ya fita. Zukatansu ne suka mutu, zuciyar ta zama matacciya. Son zuciya shine shugabansu, sha'awa ita ce take jagora a kansu, rafkana ita ce abin hawansu. Ba sa amsawa duk wani mai nasiha, suna bin dukkan wani shaidani mai halakar da su. Duniya ita suke fushi dan ita, in an ba su su yarda da mutum, idan ba a ba su ba su zage shi. San zuciya shine ya makantar da su, ya kurumtar da su, don haka suka zamanto ba sa iya gane kyakkyawa, balle su bambanta mummuna. Ya kai mai azumi, ya ke mai azumi, babu shakka rafkanar zuciya da ƙeƙashewarta azaba ce akan mai ita. Aikata sabo bayan sabo uquba ce ba tare da tuba ba. Rafkana yana samar da ɗan adam cikin wato uquba wanda take bibiyarsa. Menene dabara? Babu wata dabara, babu ƙarfi, babu dabara sai zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sashin salihai magabata suna cewa abin mamaki ga mutane, suna kuka idan jikin ɗan adam ya mutu ya zama gawa, amma ba sa kuka idan zuciyarsa ta mutu ta daina aiki na gari. Ya nesanta, ya nesanta tsakanin wadda ya ɗagawa ya ƙetare dokokin Allah ya zaɓi rayuwar duniya, da tsakanin wadda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron tsayawa ga Ubangijinsa, ya hana ransa abin da take so. Babu shakka tsakanin waɗannan biyun ya yi nisa. Zukata suna samun rashin lafiya, zuciya tana mutuwa a lokacin da ta karkace daga barin gaskiya kuma ta aikata aikin haram. Ubangiji yana cewa lokacin da suka karkace sai muka karkatar da zukatansu. Zuciya tana rashin lafiya kuma ta mutu a lokacin da ta fitinu da kayan wasanni, da kayan wargi, da kallon tsiraici, da faɗan maganganu da ba su da kyau, da zagin mutane, da annamimanci, da munanan abubuwa da ɗan adam yake aikatawa. Allah ya ce sun manta da ni, ni ma sai na manta da su, na bar su cikin wuta. Dukkan zunubi yana kashe zuciya, kuma yana gadar da ƙasƙanci, yana kawo ƙuncin ƙirji, yana yaƙar Allah da kuma manzansa. Ba za ka iya ba mai aikata munanan ayyuka, ba za ka iya ba mai yin zunubai, ba za ka iya ba mai hawa munanan ayyuka, ba za ka iya yaƙi da Allah ba, ba za ka iya kuma yaƙar manzan Allah ba. Sunanka rinjayayye wanda Allah zai rinjayar da shi cikin wuta. Ka tuba cikin wannan wata, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karɓar masu tuba. Ɗan uwana mai azumi, ‘yar uwata mai azumi, lalle ku sani akwai alamomi waɗanda suke nuni akan zuciya rayayya. Waɗannan alamomi an ƙago su ne ko an fitar da su ne daga cikin nassoshi na Alƙur'ani mai girma. Daga cikin irin waɗannan alamomi ko daga cikin irin waɗannan bayyanuwa shine za ka ga cewa zuciya tana tsoron Allah, tana cikin tsananin tsoro a lokacin da ake karanta mata Alƙur'ani. Allah yana cewa lalle muminai su ne waɗanda in an ambaci Allah zukatansu suke firgita. Ya faɗa a wata ayar yana cewa albishir ga waɗanda suka koma ga Allah Suka ƙasƙantar da kai a lokacin da aka ambaci Allah ɗin tabaraka wa ta'ala, zukatansu suna firgita. A wata ayar yana cewa su ne waɗanda suka ba da abin da muka ba su, sannan zukatansu suna cikin tsoro kuma suna tunanin komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin irin waɗannan alamomi na zukata masu tsoron Allah shine zuciya tana karkaɗawa a cikin jikin ɗan adam lokacin da yake sauraron Alƙur'ani. Jikinsa da fatarsa da zuciyarsa duka suna yin laushi zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa, Allah ni ne wadda na saukar da kyakkyawan zance, littafi ne wadda yake kama da juna, ana kokkomawa wajen karanta shi. Zukatan waɗanda suka yi imani da fatar jikinsu tana karkarwa a lokacin da ake karanta musu, sa'annan zukatansu suna komawa zuwa ga ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin irin waɗannan zukata waɗanda suke jin tsoron Allah, akwai tsoro na zuciya a lokacin da aka ambaci Allah. Allah yana cewa, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatan su zamanto sun yi laushi a lokacin da ake karanta Alƙur'ani da abin da Allah ya saukar na daga gaskiya, su bi shi, su yi aiki da shi? Yana daga cikin alamomi na nuna cewa zuciya tana raye, wato lokacin da ake karanta mata Alƙur'ani tana tawadu'i zuwa ga abin da ake karanta mata. Allah yana cewa, na saukar da littafi domin waɗanda na ba su ilimi su sani cewa Alƙur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangiji, su yi imani da shi, sannan zukatansu su yi laushi su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin alamomin zukata da suke da rayuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, suna da yawaita ambaton Allah da komawa shi Allah wajen Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Yana cewa waɗanda duk suka ji tsoron Allah mai rahama a ɓoye kuma suka zo da zuciya kubutacciya, so Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu sakamako. Daga cikin zukatan da suke tsoron Allah suke rayuwa, suna ɗosana daga littafin Allah, saɓanin waɗanda suka yi nesa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an karanta wani abu na Alƙur'ani sai zukatan zamanto sun takura kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Yana daga cikin alamomin zuciya rayayyu su girmama alamomi na ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa yana daga cikin alamomin girmama Allah, wato zuciya rayayya, waɗanda suke girmama alamomi na shi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗannan suna daga cikin tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin rayayyun zukata shine tawadu'i zuwa ga Allah da kuma firgita zuwa ga Allah, komawa ga Allah a lokacin da wani tsanani ya samu mutum. Ƙur'ani yana cewa mai yi hana lokacin da musifa ta zo su yi tawadu'i su koma gare mu. Yana daga cikin alamomin zuciyarka tana rayuwa, ka rinka samun nutsuwa da ambatan Allah. Yana cewa a cikin littafin Allah, waɗanda suka yi imani zukatan suna nutsuwa da ambatan Allah. Yace ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Yana daga cikin rayayyar zuciya ta rinka samun nutsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da Allah yake magana. Ubangiji yana faɗa yana cewa Allah ya sani na daga abin da ke cikin zukatansu, sai ya saukar musu da nutsuwa a kansu. Yana daga cikin abin da yake nuna zuciya mai rayayya tsananin ta'alluƙinta da Ubangiji da dawwamuwa akan ambatan Allah da samun nutsuwa a cikin zuciya da himmantuwa da kyautata aiki da gyaran niyya da tabbatar da biyayya gare shi shi Allah. Ya ku bayin Allah, kamar yadda aka samu zukata rayayyu da alamominsu, to babu shakka kuma akwai alamomi na mutuwar zuciya da ɓacin zuciya. Allah muke roƙo ya kuɓutar da mu. Daga cikin waɗannan alamomi shine ƙarancin yin aiki. Baka kwaɗayi wajen nafila, baka da kwaɗayi wajen bin Allah, kana da ƙarancin tsoron Allah. Wani lokacin ma kana ɗebe ma kanka ƙaunar rahama. A lokacin da zukata suka zamanto masu saɓo, to suna bijire ma littafin Allah kuma suna bijire ma sunnar Manzon Allah. Za ka ga waɗannan zuciyar suna da baƙin duhu, ta yi nesa da gaskiya, alheri baya iya zuwa wajenta, haske na imani baya shiganta, haƙiƙanin Alƙur'ani baya tasiri. Don haka suka zaɓi duniya akan lahira, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa.
Fitina za ta kasance ba wannan al'umma a ƙarshe, zukata za su mutu a cikinta, zuciyar mutum za ta mutu kamar yadda jikinsa yake mutuwa. Zai wayi gari yana mumini, amma da yamma ya kafirce, ko kuma ya kai yamma yana mumini, da safe kuma ya zamanto kafiri, yana sayar da addininsa akan duniya. Ire-iren waɗannan al'amura suna bayyanuwa cikin wasu daga halayyarsu. Daga cikin abin da yake kashe zuciya ya zamanto ƙeƙasasshiya, ba za ta rayu ba, son abin sha'awa. Ƙur'ani yana cewa kada ka bi wanda ya rafkana, zuciyarsa ta rafkana daga barin ambatan Allah, ya bi son zuciyarsa, al'amarinsa ya zamanto jinkiri, yana zaune a duniya baya aikin komai na alheri wanda zai taimake shi a lahira. Ya sake faɗi yana cewa babu ɓatacce kamar wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da wata shiriya ba daga wajen Allah. Yana daga cikin alamar ƙeƙasar zuciya tsananin rafkana. Mutum ga abin da zai amfane shi, ya karanta littafin Allah, ya kama dara ko ya kama lido ko ya kama karta ko wani abin da ba zai masa amfani ba saboda ƙeƙasar zuciya. Yana daga cikin alamar zuciya ta ƙeƙashe, wato shine ya zamanto kana ganin aikin saɓo mai sauƙi ne a kanka, kuma ka rinƙa jin kwaɗayin aikata aikin saɓo. Duk girman saɓo kana yin sa kana dariya, kana saɓa ma mahaliccinka amma kana masa dariya bayan ya hana. Daga cikin al'amuran da suke nuna ƙeƙasar zuciya, wato shine musu da inkari akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, ko abin da manzansa ya faɗi, ko kuma abin da shari'a ta tabbatar, ka zo ka tsaya kai ta musu a kansa. Babu shakka idan zuciya ta zamanto ba ta iya sanin kyakkyawan abu, ba ta iya bayyana mummunan abu, to wannan zuciya ta sunkuya, ma'ana samanta ya koma ƙasa, ƙasanta kuma ya koma sama. Irin wannan zuciya mai ita ya halaka. Yana daga cikin abin da ke nuna ƙeƙasar zuciya shine a tsare maka ɗabi'a, ya zamanto cewa ɗabi'arka ba ta da kyawu, ƙirjinka ya zamanto mai ƙunci, sa'an nan kuma ka rinƙa jin damuwa, sannan ka rinƙa jin haushin mutane kawai ba su yi maka komai ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wanda duk muke son mu ɓatar da shi, za mu sanya ƙirjinsa ya zamanto ƙunci, sai ka gan shi kamar zai hau sama saboda fushi. Ba a yi masa komai ba yana jin haushin mutane, ko dan talauci da Allah ya ɗora masa, ko dan wani abu, haka kawai yake zagin mutane, ba abin da aka yi masa. Allah ya ce haka muke sa irin wannan datti a zukatan da suka ƙeƙashe, ba za su yi imani da Allah ba. Daga cikin ƙeƙasar zuciya, zukatan da suka ƙeƙashe, duk wa'azin da zaka musu da ayoyin Alƙur'ani ba sa tasirantuwa. Rashin tasirantuwa da wa'azi gaba ɗayansa, hatta mutuwa wasu ba sa wa'azantuwa da ita. Ya jama'a, ɗan uwanmu ke mutuwa, a sa shi cikin farin likafani, a masa wanka, a wanke shi, a sa masa turare, a gabatar da shi, a kwantar da shi gaban mutane don su yi masa sallah. Amma a lokacin mai ƙeƙasasshiyar zuciya cikin taron al'umma yake sata, yake satar waya. Wannan duk wa'azin da zaka masa ba zai wa'azantu ba. Daga cikin ƙeƙasar zuciyar da take ƙeƙashewa shine akwai kasala wajen aikin alheri. Za ka ga mutum ko sallah ake baya iya zuwa mata da kuzari, ba zai zo sallar ba sai da rauni, kuma 'yan mintocin da ake duk sai ya ji ya damu. Kai in ma ta kama ya zo masallaci, to ya zo ne amma ba so yake ba, saboda haka yana sallar baya son zama a cikin masallacin saboda kasala da ƙeƙasar zuciya da ta same shi. Baya jin daɗin ganawa da Allah, amma yana jin daɗin ganawa da mai kuɗi, yana jin daɗin ganawa da maroƙi, yana jin daɗin ganawa da masu waƙe-waƙe, amma baya jin daɗin ganawa in ana karanta Alƙur'ani, sai zuciyarsa ta takura saboda zuciya ta ƙeƙashe. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsarkake ibadar ku zuwa ga Ubangijinku, ku lizimci jama'a, ku lizimci littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ku nemi taimako a wajen Allah akan shaiɗan kada ya rinjaye ku. Ku yawaita daga da'a ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku yawaita daga neman tsari a wajen Allah daga wasiwasin shaiɗan, domin hakan ya tabbata muku don ku samu babban rabo, ku rabauta da yardar Ubangiji maɗaukaki mai albarka. Ku yi ma Allah, ku yi manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam, wato shugaban na farko da na ƙarshe, kuma shugaban masu tsoron Allah, kuma jagora na waɗanda suke masu bin Allah, kamar yadda Ubangiji ya umarce ku. Ubangijin talikai yana cewa Allah da manzan Allah da mala'iku Suna salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati tare da sallamawa. Allah, ka yi ma annabinka salati da sallamawa da tsira da albarka a bisa manzanka kuma bawanka kuma annabinka. Ka yarda da halifofinsa guda huɗu masu shiryaswa, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah, muna roƙonka ka taimaki waɗanda suke masu ɗayanta ka, ya Allah, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka cewa lalle Iblis bawanka ne daga cikin bayinka, ƙwaƙwalwar shi tana hannunka, ya Allah, yana kallon mu ta inda ba ma kallonsa, kai kuma kana kallonsa ta inda baya ganinka. Ya Allah, in Iblis yana neman mu da kaidi, Ubangiji, ka juyar da shi, ka karkatar da shi daga barin mu, ya Allah. Idan yana nufin mu da mummuna, Allah, ka juyar da shi, ya Allah, kada ya tasiri a kanmu. Allah, ka tunkuɗe mana shi, ya Allah, ka mayar da makircinsa a karan kansa, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin shaiɗan, ka kiyaye mu daga sharrin shaiɗan, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata ɓacin zuciyarmu ta dawo kyakkyawa. Allah, ka mayar da mu gare ka mayarwa mai kyawu. Allah, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, kada mu haɗa ka da wani, ya Allah, da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, ya Allah. Ubangiji, muna neman tsari daga abin da ba mu sani ba, ya Allah. Ya Allah, ka sanya wannan Alƙur'ani mai girma ya zamanto dausayi a cikin zukatanmu, ka sanya shi ya zamanto hasken idanuwanmu, ka sanya shi ya zamanto mai tafiyar da baƙin cikinmu, ka sanya sa mai tafiyar da dukkan wata damuwarmu, ka sanya shi ya zamanto waraka a gare mu cikin kirazanmu, ka sanya shi ya zamanto waraka a rashin lafiyarmu. Ya Allah, ka sanya Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba, ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suke tsaye da haruffansa da haddodinsa. Ya Allah, kada ka sanya mu cikin waɗanda suke tsayar da harafinsa amma ba sa kiyaye amanarsa. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su halatta halal ɗinsa, ka sanya mu cikin waɗanda za su haramta haram ɗinsu, haram ɗin Alƙur'ani. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da hukunce-hukuncensa, ka ba mu ikon yin imani da abun da yake mutashabih nasa, ka ba mu ikon karanta shi matuƙar karantawa cikin dare da rana da gefen wuni, ya Allah, a bisa fiskar da kai ka yadda, ya Allah, ka yadda da ita a gare mu. Ya Allah, ka sanya Alƙur'ani ya zamanto nutsuwar zukatanmu, ya Allah, ka sanya shi ya zamanto ni'ima mai sauka a kanmu, ya Allah, ka tunkuɗe mana bala'i da wannan Alƙur'anin, ya Allah, ya Ubangijin talikai, ya rayayye, ya dawwamamme, ya mai amsa addu'ar masu addu'a. Allah, ka amsa mana, Allah, ka karɓa mana azuminmu, Allah, ka karɓa mana ruku'unmu, Allah, ka karɓi sallolinmu, Allah, ka karɓi sujudarmu, Allah, ka karɓi karatun da muke yi, Allah, ka amsa addu'o'inmu, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a keɓance cikin jihar Gombe, ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah, ya Ubangijin talikai. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.